Laifina ne. Babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Wannan shine karo na farko na da zuwa asibiti da sunan na je ganin likita. Da yake mamanmu ta san kan asibiti, ba mu wani sha wahala ba. Nan take ta buɗe min kati muka bi layin ganin likita. Ina nan zaune layi yana ta tafiya. Mutane suna raguwa. Ita kuma mamanmu tana daga gefe tana kallo na. Saboda an ce ni kaɗai zan shiga ɗakin dakta tunda ina iya yin magana. Muna nan zaune da haka har layi ya zo kaina. Tashi na yi na shiga ɗakin dakta, gabana yana faɗuwa saboda ban san me zan ce ma dakta ba idan na shiga. Tunda ni dai na san ciwon ƙarya ne, sai nake ganin kamar dakta zai gane cewa ƙarya nake yi. Raina a ɓace na shiga ɗakin dakta. Ina shiga ɗakin me zan gani? Hubbina ne zaune kan kujera. Wai ashe shi yake duba marasa lafiyan? Gabana ne ya faɗi, musamman da na ga ya murtuke fuska babu alamar fara'a a tare da shi. A hankali na je na zauna kan kujerar da marar lafiya yake zama don ya yi ma dakta bayani. Shi kuma kallona yake yi. Fuskar nan tashi kamar an yi mishi bishara da mutuwarsa. A hankali na je na zauna, na duƙar da kaina ƙasa. Ban san lokacin da hawaye suka fara wanke min fuska ba. Dakta kam kallona ya ci gaba da yi. Daga nan ko tausayi na bashi ko menene oho. Sai cewa ya yi, "Me yake damunki?" Da sauri na ɗago kaina, amma na kasa magana saboda yanda ya tsire ni da idanuwan shi kamar zai cinye ni. Hannun shi ya kai kan goshina sai ya ji babu zafi. Sai kuma na ga ya gwale min idanu. Ko me yake dubawa oho. A fusace dakta ya ce, "Na ce me yake damunki, kin yi banza da ni. Sai kuka kike yi min." Hankalina ya tashi, musamman da na ga ran shi ya ɓaci a kaina. Cikin sauri na ce mishi, "Marana take ciwo." "Daman idan za ki yi period kina ciwon mara ne? Ko kuma kowanne lokaci ne take miki ciwon?" Kunya na ji sosai da ya ce min haka, don gaba ɗaya tunanina bai kawo nan ba. Cikin daburcewa na ce mishi, "Ehem, na manta ba marana ba ce take ciwo, zazzaɓi ne nake ji." Dakta kallona yake yi fuskar shi da alamar mamaki. Ko kallon me yake yi min ni ma ban sani ba. Hannun shi ya kai kan goshina, still dai babu zafi. A nan ya ƙara tsire ni da idanu, cikin muryar shi mai kwantar min da zuciya ya ce, "Tun yaushe kika fara jin zazzaɓin?" "Tun jiya." Rubutu na ga yana yi sosai a kan fayil ɗina. Ya daɗe yana rubutun, sannan na ga ya yi rubutu a kan wata fefa ya miƙo min yana cewa, "Ga shi sai ki je pharmacy ki siya maganin. Allah ya sawwaƙe." Ansar takardar na yi ina ɗan jujjuya ta tare da kallon hubbina, ina jin a raina kamar mu ci gaba da zama da shi a haka. Ina nan zaune ba ni da niyyar tashi, sai da ya daka min tsawa sannan na firgita na tashi. Jikina yana rawa, na bar ofis ɗin. Ina fitowa cikin ofis ɗin, mamanmu ta yi saurin tashi ta riƙe ni tana cewa, "Sannu Fatima." Ban amsa mata sannun da take yi min ba, sai na ga ta yi saurin karɓar takardar maganin da aka rubuta min tana cewa, "Mu je can waje. Da akwai chemist, can ya fi sauƙi." Hakan da na ji mamanmu ta ce sai na ji ta bani tausayi. Allah sarki, uwa kenan. Na so in yi mata gardama a kan cewa ba sai ta siya maganin ba, amma na san ko na faɗa ba yarda za ta yi ba. Na san tunda takardar maganin ta je hannun mamanmu, to dole sai ta siya maganin. Haka muka fita bakin gate ɗin asibitin. Mamanmu tana yi min sannu har muka samu mai napep. Maimakon in ji mamanmu ta ce gida za mu je, sai na ji tana faɗa ma mai napep ɗin cewa kemis zai kai mu. Daga nan sai mu wuce gida. Haka muka je kemis ɗin don siyan magani. Wajen siyan maganin kuwa, mamanmu ba ƙaramin tausayi ta bani ba, musamman da na ga magungunan suna da tsada.
Kuma gashi ba kuɗi gare ta ba, saboda ita take ɗawainiya da mu tun lokacin da babanmu ya rasu. Kuɗin da mamanmu ta je da su asibiti ba su isa siyan maganina ba. Amma saboda kulawa irin ta mamanmu, sai ta ce ma mai kemis ɗin ya ba ta maganin, idan ta samu kuɗin za ta aiko ƙannena ya kawo sauran kuɗin. Mai kemis ɗin bai yi musu ba saboda mamanmu ta saba siyan magani a wajen shi. A nan ya ba mu magungunan akan idan ta samu sauran 300 za ta aiko mishi da shi cikon kuɗin maganina. Mamanmu ta bani tausayi da na ga ta ba da kuɗinta akan ƙaryar rashin lafiyar da nake yi. Sai na ji kamar in faɗa mata gaskiya, sai kuma na ja bakina na yi shiru. Amma a raina ina tausayawa mamanmu da ni kaina. Sai da muka dawo gida mamanmu ta tilasta ni dole sai da na ci abinci. Da ƙyar na samu na ci abincin. Sannan ta bani magungunan na sha, sai ta ce in je in kwanta saboda in huta. Haka na je kan katifana na yi kwanciyar rubda ciki. Zuciyata tana bugawa da sauri da sauri. Ina jin son hubbina kamar ya faso ƙirjina ya fito fili. Wayata na ɗauko ina ƙara kiran lambar hubbina, amma har yanzu baya ɗauka. Kuma idan na tura mishi message baya dubawa. Hakan ya sa na kasa wani sakat. Idan na shiga ɗakina babu abin da nake yi sai kuka wiwi. Tun son dakta yana ƙarami, yanzu kuwa ya wuce misali. Don har ramewa na yi, kuma kullum cikin kuka nake. Abinci ma sai an tilasta nake ci. Idan mamanmu ta tambaye ni, sai in ce mata bana jin daɗin jikina ne. Yau kam na yanke shawarar ƙara komawa asibiti wajen dakta. Na fi son a yi ta ta ƙare tsakanina da dakta, saboda kullum son shi ƙara shiga zuciyata yake yi. Ina cikin wannan tunanin sai na tuna da abokin hubbina wanda ya bani lambar hubbina. Da sauri na ɗauko wayana na yi saurin kiran abokin hubbina, wato Amir. Wayar na kara a kunne na, ina addu'ar Allah ya sa ya ɗauka. Ai kuwa na yi sa'a, bugu ɗaya Amir ya yi picking call ɗina. Ni kuwa ina jin ya ɗauka sai na fashe da kuka. Ya daɗe bai yi magana ba, yana jin sautin kukana. Ni kuma ban daina kukan ba don zuwa yanzu ina jin kamar zan haɗiye zuciya in mutu don ƙirjina yanda yake bugawa kamar ya fito fili. Ina cikin kukan sai na ji Amir ya ce, "Hakan ya nuna baki samu soyayyar Dr. Sagir ba ko?" Cikin kuka na ce, "Wallahi idan na kira shi baya ɗauka, kuma idan na tura mishi message baya reply. Wallahi zan iya mutuwa idan na rasa shi." Ajiyar zuciya na ji Amir ɗin ya yi. Duk da ba ma kusa da juna, na san tausaya min yake yi. Cikin tausayawa ya ce, "Na san halin Dr. Sagir, mugun miskili ne, ko kaɗan baya kula 'yan mata, ko a gidansu babu yanda ba a yi ba akan ya fitar da matar aure, amma har yanzu shiru." Kuka na ƙara fashewa da shi, ko magana ban iya yi wa Amir ba. Ya ci gaba da cewa, "A ina kika tura mishi message ɗin?" Cikin shashsheƙar kuka na ce, "A wayana." Amir ya yi gyaran murya ya ce, "Yanzu yanda za a yi, a WhatsApp ya kamata ki yi mishi magana. Kin ga sai ki ɗaura pics ɗinki a DP, wanda kika san kin yi kyau, maybe idan ya gani zai so ki." Ajiyar zuciya na yi saboda a rayuwata ban taɓa chat ba, bana kuma sha'awar yin chat. Amma jin cewa hubbina yana chat sai na ji nima ina sha'awar in yi chat ɗin. A hankali na ce ma Amir, "Ai ni ban ma taɓa chat ba, kuma ban san yadda ake yi ba. Amma don Allah ko za ka buɗe min, ni ma ina son in yi. Gaskiya yanzu bana gari, na je Kano, kuma zan daɗe can. Amma me zai hana ki samu wani ya buɗe miki a nan?" Na gamsu da maganar abokin hubbina, wato Amir. Don haka bayan mun yi sallama da shi sai na yi saurin tashi. Na saka hijabina na je wajen mamanmu na ce mata, "Zan je wajen ƙawata Saratu, ina son in anso assignment ɗinmu wanda aka ba mu a school." Mamanmu ta yarda da maganata.
Kasancewar ni ba na yi mata ƙarya. Sai wannan karon na fara, shi ma sanadin soyayya. Bayan na fita daga gidanmu, kai tsaye gidan su Saratu na je, na ce ta buɗe min WhatsApp. Ai kuwa na yi sa'a wayana yana yi. Haka Saratu ta buɗe min WhatsApp, sannan ta nuna min yadda ake yi, da yadda zan kamo contact ɗina. Cikin sa'a kuwa, nan take na ga hubbina da hoton shi ɓaro-ɓaro a wayana. Ai kuwa na yi murna, don haka ban tsaya ɓata lokaci ba. Na yi mata sallama na koma gidanmu. Kai tsaye ɗakina na je na kwanta tare da wayana. Nan take na hau social media. Hubbina na yi ma sallama. Ai kuwa na yi sa'a yana online. Ya daɗe kafin ya duba text ɗina, har na fara tunanin ko ba zai duba ba ne? Sai ga shi na ga ya duba. Ina nan kwance ina kallon hubbina yana online. Abin da ya bani mamaki, sai gani na yi yana yi min typing. Hubbina is typing. Ai kuwa na yi murna, ko ba komai ya kula ni, duk da cewa ban san me zai rubuta ba. Lokacin da text ɗin ya shigo, na yi murna sosai, duk da cewa ba wata magana mai yawa ya yi ba. Cewa amsa min sallama kawai ya yi. Wani haɗaɗɗen pics ɗina na ɗora a DP na. Ina sanye da wata doguwar riga baƙa, daga wajen ƙirjina rigar ta ɗan kama ni, kuma shara-shara take. Sannan na sa brassiere fara. Hakan ya sa ana ganin farar bra ɗina, saboda rigar baƙa ce, kuma za mu iya kiran saman rigar da net. Bayan hubbina ya amsa min sallamata, sai na ƙara tura mishi da cewa, sunana Fatima, ni ce wacce muka haɗu da kai a asibiti. Sauka na ga ya yi a kan social media. Ni kuma hakan ya sa na ji haushi saboda ba na son mu rabu. Ko minti ɗaya ba a yi da saukar hubbina ba. Abin mamaki, sai kiran shi na gani cikin wayana. Wai ni Fatima, ni ce yau hubbina yake kira na a waya? Gabana na ji ya faɗi, saboda wannan shi ne karo na farko da zan ce saurayi ya kira ni. Ɗaukar wayar na yi tare da sallama cikin zazzaƙan muryata. Hubbina ya amsa sallamar tare da cewa, Fatima, ba ki da hankali ne? Ta ya za a yi kina mace kamila ki ɗora wannan pictures ɗin a DP? To ki sani, wasu za su iya ɗaukar hotonki idan ba ki yi wasa ba. Za ki gan shi a wayoyin mutane daban-daban, kuma kin ga hakan bai dace ba. Don haka ki yi sauri ki je ki cire wannan hoton, kuma kar ki ƙara ɗora hotonki a kan DP. Sannan idan kin cire hoton, ni ina son hoton, ki turo min. Yana gama faɗan hakan sai na ji ya kashe wayar. Ni kuwa wani irin daɗi na ji har a raina, saboda hubbina ya kula da ni, ya damu da ni, har da cewa in turo mishi hotona. Da sauri na koma online na cire hoton, sai na rasa wanda zan ɗora. Daga ƙarshe dai haka na bar DP ɗin ban ɗora komai ba. Komawa na yi inda hotuna yake, na tura wa hubbina, sai na ga ya rubuto min haka: "Wonderful." Ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda hubbina ya yabe ni. Haka ya biye ni muka rinƙa chat, sai na tsinci kaina cikin farin ciki. Sai da za mu yi sallah sannan muka yi offline. A ranar, mamanmu ta ga canji sosai a tare da ni, saboda farin cikin da nake ciki ba zai ɓoyu ba. Da ta tambaye ni me ya sa ni farin ciki, sai na ce mata wani assignment ne da aka ba mu a makaranta. Babu wanda ya ci assignment ɗin sai ni. Mamanmu ta ji daɗi sosai ta ce, "Ai na san 'yata mai ƙoƙari ce. Na san duk a GGSS Samaru ke ta daban ce. Amma don Allah ina roƙonki ki ƙara dagewa da karatu. Allah ya yi miki albarka." Duƙar da kaina na yi ƙasa, ina jin takaicin ƙaryar da nake ta zabga wa mamanmu. Amma a fili kuwa cewa na yi, "Insha Allah mama, zan yi karatu sosai, ko don in tallafi rayuwarki da na ƙannena." Mamanmu ta ji daɗin maganata. To masu sauraro.